الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka na Ushrul Akhir, inda muke bayani akan ahkamu tahummul muslim. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu karantawa da mu da ku gaba ɗaya, kuma Allah ya rubuta mana wannan ladan wa'annan ayyuka, kuma wannan tasha ta Africa TV 3 Allah ya ƙara mata albarka, ma'aikatan wannan tashan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Ci gaba da karatunmu yau za mu tashi daidai ta'aziyatul musab, ta'aziyya da ya kamata mutum ya yi ma wanda Allah ya jarrabe shi da samun rasuwa. Man aza musaban falahu mithlu ajrihi. Duk wanda ya je ya yi ma wani wanda aka yi ma rasuwa ta'aziyya, ka zo ka isko shi, ka yi masa jaje na wannan rasuwan da aka yi masa, kan mai wane sannunmu, Allah ya gafarta ma wane da ya riga mu, Allah ya ji kansa. To ana ba mutum lada daidai ladan wanda aka jarraba da wannan musiba, kenan wanda ka je ka yi ma ta'aziyya, da kai da shi dukan kula da ku ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma, ma min mu'minin yu'azzi akhahu bi musibatihi illa kasahu Allahu min hulalil karamati. Ba wani wanda zai tafiya ya ma ɗan uwansa musulmi jaje na rasuwan da aka yi masa, ka ce masa wane sannunmu da rasuwan da muka samu, wane Allah ya gafarta mashi mariganyin, ko Allah ya gafarta mata ita mariganyiya wadda ta rasu, sai an sanya ma mutum wa'yansu tufafi na karamci, tufafi na karramawa. Sannan as-salatu ala al-janaza thumma ittiba'iha ila al-maqbara hatta tudfan. Sallah ga mamaci wanda ya rasu, kuma mutum ya rakanya wannan gawar a makabarta har zuwa lokacin da za a binne shi wannan wanda ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, man shahida al-janaza hatta yusalli alaiha falahu qiratun, wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiratani. Qila wa mal qiratan? Qala mithlu al-jabalain al-azimain. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, laqad farratna fi qarariט kathiratun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk mutunan da ya halarci jana'iza, kenan wani ɗan uwanka musulmi ya rasu, ko makwabcinka ne, ko danginka ne, ko wani abokinka ne wanda ya rasu, sai ka zo lokacin da za a yi mai sallah, tare da kai aka yi mai sallah, sallah ta jana'iza, sallah ta mamaci in ya rasu, to ana rubuta maka lada kamar dutsen Uhud, ladar da za a rubuta maka.
Wanda suka je Madina, garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ga yadda dutsen Uhud yake da girma, yake da tsawo. Dutsen Uhud yana da tsawo wajen kilomitar 7 ko kuma kilomitar 6 tsawon shi. Dutse ne mai tsawo, babba, mai girma. To duk wanda ya yi ma gawa sallah, ana rubuta mishi lada irin kwatancin wannan dutsen Uhud. Sannan kuma bayan an yi mamacin sallah, shi wanda ya rasu, sai kuma ka sake bin wannan gawa aka zo makabira, aka zo aka binne wannan wanda ya rasu a cikin kabarinsa, ana rubuta maka lada kuma kamar dutsen Uhud so biyu, ƙiraɗani. Za a rubuta maka lada kamar dutsen Uhud so biyu. Jama'a, mu diba mu ga dan Allah, lada wadda take mai yawa ga ta nan a sawwaƙe. Ibn Umar radiyallahu anhuma yake, lalle mun yi sakaci, lada kamar dutsen Uhudu da yawa ta wuce mu. To yanzu mu jama'a musulmi da muke raye, ya kamata a ce mu rinka halarta duk lokacin da aka ce wani dan uwanmu ya riga mu ya rasu, to a ce tare da mu ake masa sallah. Domin ana son a ga mutanen ƙwarai su halarta a lokacin da za a yi ma mamaci sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, duk musulmin da ya rasu, in ya samu musulmi mutum 40 suka yi mai sallah waɗanda ba su shirka da Allah, mutanen ƙwarai masu tauhidi, masu bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen sai sun yi ma mutum ceto a wajen Allah. Sannan kenan shi zai samun alkhairi, sannan kuma da kuka yi mai sallah za ku samu alkhairi. Sannan kuma in aka binne shi tare da ku, ana rubuta muku lada kamar dai lada dutsen Uhud so biyu. Don haka jama'a, mu mai da hankali a wajen waɗannan ayyuka na lada. Malam yake, bina'ul masajid lillahi ta'ala, mutum ya gina ma Allah masallaci, gina ma Allah masallaci, wannan shi ma yana da lada. Amma yau abun ban mamaki, da dama daga cikinmu muna zamne, akwai masu hali, masu kuɗi, ba za su gina masallatayya ba. Wai sai dai muna jiran Larabawa su zo daga wata ƙasa can ta Saudiya, ko Larabawa su taso daga wata ƙasa can su zo su gina mana masallaci a garinmu. Mu muna nan musulmi a cikin gari, muna da halin da za mu ginawa, mu ba za mu ginawa ba, sai dai muna jiran Larabawa su zo su gina. Su ma aljannan nan da suke so, ita mu ma muke so. In sun zo sun gina, ya yi kyau, alhamdulillah. Sannan mu ma daga cikinmu a samu waɗanda suke ginawa jama'a, tunda Allah ya ba mutane da dama hali, wanda Allah ya ba shi halin ginawa ya ƙoƙari ya gina. Sai ka samu mutum ya gina gida mai kyau, gidansa inda yake rayuwar shi, gida wanda in ka ga gidan nan, kai, masha Allah, gida na a zo a gani. Yana da gidaje irin wannan sun fi 100, wani ma gidajensu sun fi 1000 wallahi. Amma dai bai gina ma Allah masallaci ko ɗaya ba. Wannan subhanallah. Kana nan kana tara ma magada abin duniya, sai lokacin da kan rasu, ashe dai ka gina duniya baka gina lahira ba. Sai ka je lahira kaga ashe baka gina komi ba. Don haka mu gina masallatai ya jama'a, kuma in za mu ginawa mu gina dan Allah, kakka yi dan alfahari ko kuma dan wata manufa, idan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, man bana lillahi masjidan walau ka mufhisi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, komi ƙarancin masallacin, ko daidai da gidan tsuntsu ne, inda tsuntsu suke rayuwa, tsuntsuwa, to wannan masallacin da ka gina ɗan ƙanƙanin, wallahi sai Allah ya gina maka gida a aljanna, sai Allah ya gina maka gida mai kyau a aljanna. Don haka ginin masallaci, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, shi ma Allah zai gina mishi gida a aljanna. Masallaci gida ne na Allah, ɗaki ne na Allah, wurin bautan Allah ne. In ka gina ma Allah, shi kuma Allah zai gina maka gida a gidan aljanna. Don haka maza da mata, domin a cikin mata ma akwai masu halin da Allah ya ba su hali. To ke ma ya kamata in Allah ya baki hali, ki samu ki gina ma Allah masallaci, domin ke ma Allah ya gina miki gida a aljanna. Sai dai kina zuwa kina ta gina duniya, kin gina gida 100, kina da gidaje daban-daban a duniyan nan, amma kuma baki gina ma Allah masallaci ko ɗaya ba. Haba hajiya, ki ji tsoron Allah hajiya, ki gina ma Allah masallaci kuma ki yi dan Allah. Ki je ki diba ki ga Ko kuma ku je ku diba ku ga inda ake da buƙatar masallacin, ku gina masallacin. Inda mutane ba su da masallaci kenan, inda ake sallah a hili, ko kuma inda mutane suke da buƙatar zuwa ga masallaci, ku gina musu. Malam yake al-infaqu, mutum ya rinka kiyarwa da dukiyan shi, yana ba da ta a cikin hanyar Allah. Kana taimakawa da dukiyanka a cikin hanyar Allah. Duk aikin alkhairi kana sanyawa a cikin, kana sanya dukiyarka a cikin hanyar alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulani ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wata rana ta Allah, kowace rana da Allah yake yi, sai akwai mala'iku biyu waɗanda suke sabkowa daga sama. Waɗannan mala'ikun biyun su abin su shine, aikin su shine suna addu'a. Ɗayan yana addu'a yana ya Allah, duk mutumin da yake taimakawa da dukiyar shi, yana sa dukiyar shi a cikin hanyar alkhairi, yana taimako, Allah ka taimaka mai, ka ƙara mai albarka a cikin dukiya, Allah ka ƙara mai taimako. Mala'ika ɗayan kuma yana ya Allah, duk mutumin da yake da rowa, duk mutumin da yake da taurin hannu, baya taimakawa da dukiyan shi a cikin alheri, baya ba mutane, baya ba talakawa, baya alkhairi, baya taimako da dukiyan shi, Allah ka jarrabi wannan da talauci, Allah ka amshe dukiyan nan, Allah ka ƙwace dukiyar shi. Wa'annan mala'iku na Allah a kowace rana ta Allah a kullum suke wannan addu'a, kullum suke wannan addu'a. Don haka jama'a, mu rinka taimako da dukiyoyinmu a cikin hanyar Allah, mu rinka taimako da dukiyoyinmu a cikin aikin alkhairi. Malam yake as-sadaqa, yin sadaka, sadaka wadda mutum zai badawa don Allah. Sadaka ita ma tana da lada da yawa jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sabaqa dirhamun mi'ata alfin. Qalu ya Rasulallah wa kaifa? Qala rajulun lahu dirhamani fa akhadha ahaduhuma fatasaddaqa bihi wa rajulun lahu malun kathirun fa akhadha min irdi malihi 100,000 fatasaddaqa biha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wani mutum ne yayi sadaka da dirhami ɗaya, amma dirhami ɗayan nan da ya ba da sai ya wuce dirhami 100,000, 100,000. Kenan mutum ne ya ba da dirhami ɗaya, amma sai ya samu lada sama da wani wanda ya ba da dirhami 100,000. Sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka yi haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akwai wani mutum ne wanda yake da dirhami guda biyu kaɗai a aljuhunsa, sai ya ɗauki dirhami ɗayan ya ba da sadaka dan Allah, ya bar makan shi dirhami ɗaya. Yake amma akwai wani mutum shi kuma mai dukiya da yawa, yana da dukiya arziki da yawa, sai ya ɗauki dirhami 100,000 ya ba da. Kun ga wannan shi dirhami biyu ne kaɗai gare, ya ba da rabin dukiyar shi, dirhami ɗaya ya ba da, ɗaya ne mai saura. Amma wancan shi da ya ba da dirhami 100,000, shi daman mai kuɗi ne da yawa, kuɗin nashi ma sun fi haka yawa. Kenan kamar ma bai fidda komai ba. Kun ga dan haka kenan wancan inda ya ba da dirhami ɗayan shi ya fi wannan lada, domin wannan in shi dirhami biyu ne duka gare shi kacal, kuma ya ba da ɗayan ya zamna da ɗayan. Wancan shi kuma dirhami 100,000 da ya ba da, abin da ya yi mai saura ya fi dirhami 100,000. Mai dukiya ne shi da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma min muslimin yaghrusu gharsan aw yazra'u zar'an faya'kulu minhu tayran aw insan aw bahimatun illa kana lahu bihi sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wani mutum musulmi wanda zai tafiya ya shubka wata itaciya, wata bishiya, ka shubka wani abu, ka shubka a ƙasa, ko lokacin damana ya kai ne ka je ka yi shubka a gonanka, to duk wani mutum wanda ya ci daga cikin wannan gonar taka, hatsi ne ka shubka ko masara ko wace ko gyaɗa ko wani abu ka shubka wanda musulmi suke amfanuwa da shi, sai wani ya ɗauki wannan abun naka da ka shubka ya ɗauki ɗaya ya ci, shi ma wani ya zo ya ɗauka ya ci, duk wanda ya ci wannan abun sai ka samu ladan. Sannan kuma manzon Allah yake ko da dabba ce, dabba kowace irin dabba, da shanu da raguna da raƙuma da tumaki da dabbobi ƙanana irin su tururuwa da sauransu, in suka ci wannan abincin naka da ka shibka, da tsuntsaye, tsuntsuwa, in suka ci wannan abin da ka shibka, Ana rubuta maka lada, ana rubuta maka ladan sadaka, ana rubuta maka ladan sadaka. Don haka jama'a, addinin namu addini ne mai daɗi, wallahi addini ne mai alkhairi. Malam ya ci gaba da cewa alqardu biduni fawaid, mutum ya ba da ramce wanda baka da wani fa'ida a cikin shi. Kenan ka ba da ramce dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma min muslimin yuqridu musliman qardan marratayn illa kana lahu, illa kana ka sadaqatiha marra. Duk wanda ya taimaka ma wani ya bashi ramce, ramcen kuɗi ka bashi 2,000 ko dubu kaza ka bashi, sau biyu ka bashi ramce, to wannan ramcen naka sai ya zamanto ma kamar sadaka ce ka bashi, sai a rubuta maka lada. Malam yake as-sabru alal mu'sir, mutum yayi haƙuri akan tsanani, duk irin tsananin da ya zama mutum, mutum yayi haƙuri. Sannan kuma mutum yayi haƙuri da duk wani wanda yake a cikin hali na tsanani. Mutumin da yake a cikin halin tsanani, in ka ga wani wanda yake a cikin halin tsanani, talauci ya matsa mai, ya dame shi, to ka yi mai sauƙi wannan mutumin, ka sassauta masa. In kana bin sa bashi ne, ka yi mai sauƙi. Ɗan kasuwa ne, kaga kasuwancin nasa ya fara ja da baya, al'amurra ba su tafiya da kyau, kai kuma kana bin shi bashi da yawa, to ka ce wani kawai na yafe maka wannan bashin da ke da kwai tsakanina da kai, na yafe maka dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin sadaqa qabla an yahilla ad-dayn, fa idha halla ad-dayn fa anzarahu falahu bi kulli yawmin mithlaihi sadaqa. Kenan duk wanda ya sassauta ma mutunan da kake bin shi bashi, ka sassauta mishi, kai mai sauƙi, kake to wane ina bin ka bashi, amma tunda daga al'amurra sun yi ma sauƙi, na sassauta maka, daman nan da wata ɗaya zaka biya na, to bayan shekara 2 na ƙara maka kwanaki, bayan shekara 2 ka biya ni. To duk wannan kwanakin da ka ƙara mishi ana rubuta maka sadaka, ana rubuta maka ladan wannan taimakon da ka yi masa. Sannan malam yake siyamu yawmin fi sabilillahi, mutum yayi azumi ini ɗaya don Allah, mutum yayi ma Allah azumi, yin azumi irin ladar da ke da kwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Duk wanda yayi ma Allah azumin ini ɗaya dan Allah, to Allah zai sa nisa tsakaninka da wuta ta jahannama nisan shekara 70, tazara nisan shekara 70. In kika yi ma Allah azumi ini ɗaya, Allah zai sa nisa tsakaninki da wutar jahannama nisan shekara 70. Don haka mu rinka yin azumi na nafilfilu, ba sai Ramadana zuwa Ramadana ba kaɗai, a'a, Ramadana mu rinka yin azumi shi, sannan kuma mu rinka yin azumi na nafilfilu, irin azumi na Litini da Alhamis, yawmul ithnain wal khamis, irin azumi na ranar Arafa, irin azumi na inin Arafa, irin azumi na wannan ayyamul biyud, kwanaki uku a kowane wata, 13, 14, 15, da sauran azumuka wanda suka tabbata na yawmu Ashura da irinsu. Yana da kyau mutum musulmi ya rinka yi. Malam yake siyamu thalathatu ayyamin min kulli shahrin wa yawmu Arafa wa yawmu Ashura. Yin azumi kwanaki uku a kowane wata, da kuma azumi na inin Arafa, da kuma azumi na inin Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawmu thalathati ayyamin min kulli shahrin sawmu dahar. Yin azumi ini uku a kowane wata, rana ta 13, rana ta 14, 15, ladan mutum kamar wanda ya azumin shekara. Wasu ila an sawmu yawmu Arafa faqala yukaffiru as-sanata al-madiya wal baqiya. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falala da kuma lada wadda take a cikin yin azumin inin Arafa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumin inin Arafa in mutum ya yi shi ana kankare ma mutum, ana shahe ma mutum zunubi na shekara biyu, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da ta zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ila an sawmi yawm Ashura fa qala yukaffir sanatal madiya. Aka tambaye shi menene falalar ladan azumin inin Ashura, manzon Allah yake duk wanda ya azumin inin Ashura ana yahe mishi zunubin shekara wadda ta wuce. Siyamu sittata ayyam min Shawwal, yin azumi kwanaki 6 a cikin watan Shawwal. Yin azumi kwanaki 6 a cikin watan Shawwal. Ana son musulmi bayan kun yi azumin Ramadana, watan Shawwal kuma ku yi azumi guda 6.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumin watan Ramadana, kuma bayan mutum ya yi azumin Ramadana kuma sai mutum ya yi azumi guda 6 a cikin watan Shawwal wanda ake ce rakiyar wata, to ana ba shi lada kamar wanda ya yi azumin shekara. Sannan malam yake salatu tarawih ma'al Imamu hatta yantahi, mutum ya yi sallan tarawihi tare da limam har limam ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake innar rajula idha salla ma'al Imam hatta yansarifa husiba lahu qiyamu lailatin. Duk wanda yayi nafila, duk wanda yayi sallah tare da limam, yayi sallah tare da limam kamar lokacin watan Ramadana haka da ake tarawihi tare da limam a masallaci, to duk wanda yayi wannan sallah tare da limam gaba ɗaya har aka gama aka ƙare tare da shi, to wannan mutum ana rubuta mishi lada kamar wanda ya raya dare, kamar wanda ya raya dare da qiyamul laili. Malam yake al'umratu fi Ramadan, yin umara a cikin watan Ramadana, watan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umratun fi Ramadan ta'dilu hajja aw hajjatan ma'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mutum yayi umara a cikin watan Ramadana, watan azumi, ladar mutum kamar ladan wanda yayi aikin haji. A wata ruwaya ko kuma manzon Allah yake ko kuma yin aikin haji tare da ni. Kenan wanda yayi umara a cikin watan azumin Ramadana daidai kake da wanda yayi aikin haji, kuma aikin haji ma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka alhazai wanda suke masu hannu da shuni, masu arziki, masu hali, kenan in an ce Ramadana ya zo ya kamata ku rinka tafiya can ƙasa mai tsalki domin ku je ku yi umara a cikin wannan watan azumin Ramadana don ku samu lada kamar wanda ya yi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malam yake man tafa bil baiti sab'an wa salla raka'ataini kana ka'adil raqaba. Duk wanda yayi tawafi ya gewaye ɗakin Ka'aba sau 7, bayan hakan kuma sai yayi raka'a 2, ladashi kamar wanda ya saye bawa ya intar da wannan bawa dan Allah, ya intar da shi dan Allah. Malam yake alhajjul mabrur, yin aikin haji mai kyau, aikin haji na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waldatuhu ummuhu. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Manzon Allah yake duk wanda yayi aikin haji mai kyau, mutum bai yi aiki na batsa ba, sannan kuma mutum bai yi aiki na fasikanci ba, mutum yayi aikin haji na ƙwarai mai kyau a cikin aikin hajinsa, kuma yayi aikin haji don Allah, to mutum raja'a ka yaumi waladatu ummu, mutum yana dawowa gida, yana komowa bayan an gama hajjin kamar ran da ka zo duniya baka da zunubi ko ɗaya, kamar ran da ma'aifiyanka ta aife ka, mamanka ta aife ka, baka da laifi, dukkan laifin naki Allah ya gafarta miki. Saboda me? Saboda kin yi aikin haji mai kyau. A wani hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin haji mai kyau da aka yi ba wani sakamako da Allah zai ba mutum gobe kiyama sai aljanna. Aljanna ita ke sakamako wanda Allah zai ba ku ku alhazai da kuma hajiyoyi waɗanda kuka yi aikin haji dan Allah. Malam yake al'amalu salih fil ashrul awail min shahri dhul hijja, mutum yayi aiki mai kyau a cikin kwanaki 10 farko na watan dhul hijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadithi ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashr. Qalu ya rasulullah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu illa fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma falam yarji' min dhalika bi shay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wasu ranaku, ba wasu kwanaki da Allah ya fi son a yi aikin alkhairi, aikin lada, kamar dai waɗannan kwanaki na 10 na watan Zulhijja, kwanaki 10 farko. Sahabbai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da jihadi a cikin hanyar Allah? Manzon Allah yake ko da jihadi a cikin hanyar Allah, sai mutumin da ya fita jihadi da kansa da dukiyansa sannan bai dawo gida da komi ba, kenan ya rasa kansa, ya rasa dukiyansa, duka gaba ɗaya komi ya rasa a cikin hanyar Allah, a cikin jihadin. Malam yake al'udhiyatu, layya, yin layya. Malam yake Qala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulallah ma hadhihi al-adahi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, menene hukuncin wannan layya da muke yi? Menene layyan nan? Menene hukuncinta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sunnatun sunnata abikum Ibrahim, yake ai wannan sunna ke ta ma'aifinku babanku Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Qalu fama lana fiha ya Rasulallah. Suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene sakamakon mu a cikin wannan layya? In mun yi layya, wace irin lada za mu samu a wajen Allah? Faqala bi kulli sha'ratin hasana. Sai manzon Allah yake musu sallallahu alaihi wasallam, kowane gashi na wannan dabban layyar taku kuna da lada, kuna da lada. Sannan qalu fasuf ya Rasulallah. Qala bi kulli sha'ratin min as-sufi hasana. Kenan duk wani gashi na wannan dabban ta wannan ragon naku ana ba ku lada. Duk wata fata, wani gashi da ke da kai a fatan wannan ragon naku ana rubuta muku ladan, ana rubuta muku lada. Ajrul alim wa fadlihi, ladar malami da kuma falalan malami mai ilimi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fadlul alimi ala al-abidi ka fadli ala adnakum. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahla as-samawati wal ardi hatta an-namlata fi hujriha wa hatta al-hitanu fil ma' la yusalluna ala muallimin nas al-khaira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake falalar malami, malami falalan shi a wajen Allah, falalan ta malam a wajen Allah kamar dai falalata akan wanda yake ƙasanku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake lalle Allah da mala'ikunsa, dukkan mala'iku da waɗanda suke a sama da waɗanda suke a ƙasa, hatta tururuwa da take a cikin ramanta, kai hatta kifi da yake a cikin teku, yana roƙa ma malami gafaran Allah, yana roƙa ma malami Allah. Malami mai ilimi da Allah da mala'ikun Allah da tururuwa da kifi da ke a cikin teku gaba ɗayansu suna ma malam addu'a, malam wane Allah ya biya ka, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya saka maka da alheri, saboda kana karantar da al'umma, saboda kana waye ma mutane kai, saboda kana fahimtar da su addinin su. Kullum malam mala'iku suna maka addu'a da kihi, kai hadda Allah ma yana maka addu'a. Don haka mu yi ƙoƙari jama'a, mu yi karatu don mu zama malamai, domin mu samu ilimi, don mu samu wannan lada wadda take da kwai. Ana nuna mana lokaci yayi, anan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai mu da ku duka Allah ya ba mu lada, a inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3 Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ma wannan tasha ɗaukaka, ma'aikatan su Allah ya biya su, ku da kuke sauraron mu Allah ya rubuta mana lada da mu da ku gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له